Mahukunta a ƙasar Iran na ci gaba da gudanar da bincike akan wata ƙwararriyar direban jirgin sama 'yar ƙasar Isra'ila wadda ta shiga hannun mahukuntan Iran a yayin da a gudanar da yaƙin kwanaki 12 tsakanin ƙasar ta Iran da ƙasar Isra'ila. Zuwa yanzu dai wasu bayanan sirrin cikin gida sun ayyana matuƙiyar jirgin ta ƙasar Isra'ila ta kasance babbar kwamanda, sannan kuma ta kasance matuƙiyar jirgin da mara matuƙi wato drones, yayin da har yanzu hukumomi suke ci gaba da faɗaɗa bincike domin gano asalin identity, wato asalin ita mallakin wace ƙasa ta ita. Kasancewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kasance suna da identity, ma'ana shaidun takaddun zama na ƙasashe da yawa, ba wai 'yan asalin ƙasar ta Isra'ila ba ne ba. Ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon sun yi watsi da abin da suka kira rashin sanin martabar mai zai iya zuwa ya zo sakamakon tattaunawa da ake da su da ƙasar Amurka na ajiye makamansu, yayin da ƙasar Amurka ta ba wa birnin Beirut, ma'ana babban birnin ƙasar Lebanon, damar tattaunawa da mayaƙan na Hezbollah domin ajiye makamansu. A wani ƙwarya-ƙwaryen ci gaba da ƙasar Isra'ila ke burin cimmawa na ganin ta raba dukkan mayaƙan jihadin da ke yankin Gabas ta Tsakiya da makamansa a baya-bayan nan. Wani bincike da ake gudanarwa a ƙasar Amerika ya nuna shakku da tantama akan cikar lafiyar shugaban ƙasar ta Amurka wato Donald Trump, yayin da masana halayyar ɗan adam ke cewa shugaban ƙasar na Amerika fa yana da lalurar mentality, ma'ana lalura ta hauka. Hakan kuwa ya biyo bayan a lokacin da masanan suka ayyana cewa shugaban ya sha yana gudanar da jawabi akan wani abu da yake faruwa, sai ya sauka da kan maudu'in da yake tattaunawa ya shiga cikin wani ɓangaren na daban, inda suka ayyana misalai a cikin wasu tattaunawa da aka yi da shugaban a lokutan da suka gabata a baya. Amma a wani ci gaban daban kuma, ƙasar Rasha ta goyi da bayan Indiya a cikin turka-turkar da ke faruwa tsakanin ƙasar ta Indiya da kuma shugaban ƙasa Trump na Amerika, inda shugaban ƙasa Trump ya ayyana ƙarin wasu haraje-haraje akan ƙasar Indiya sakamakon cinikayyar da ƙasar ta Indiya take yi na man Rasha, yayin da fadar Kremlin ta ayyana cewa ƙasar Indiya ƙasa ce mai 'yancin kanta, tana da damar yanke dukkan wata ƙasa da za ta yi hulɗa da ita na cinikayyar kasuwanci, ba wai sai lallai an tirsasa ta akan ƙasar da za ta zaɓa domin yin mu'amalar kasuwanci da ita ba. Kwamandan sojojin ƙasar Isra'ila wato Eyal Zamir ya kawo wata tirjiya a yayin da shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba wa umarnin sojojin ƙasar akan su je su murƙushe dakarun ƙungiyar Hamas da ke Gaza, inda sojan na Isra'ila, babban sojan, ya ayyana cewa a halin yanzu fa ba wai ƙarfin yaƙi ake buƙata domin kuɓutar da ragowar waɗanda suka kasance a hannun Hamas ba, inda ya ce a halin yanzu ya kamata a hau kan teburin sulhu da ƙungiyar Hamas domin a karɓi wasu daga abubuwan da suke buƙata a cika musu burinsu, inda ya ayyana cewa duk wani lokaci da za a ɓata fa a yanzu gurin kuɓutar da wanda ke hannun Hamas ba komai zai jawo ba face ƙara jefa rayuwar fursunonin a cikin hatsari. Kasancewa bidiyon da aka wallafa ya nuna waɗanda ake riƙe da su suna cikin halin jigata da yunwa wanda suke buƙatar ɗaukin gaggawa daga hukumomin ƙasar ta Isra'ila. So amma a wani ci gaban daban kuma, gwamnatin ƙasar Amerika ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump sun ayyana wani ƙwarya-ƙwaryen ƙudiri akan abin da suka kira da overstaying wanda ake yi a ƙasar Amerika, ma'ana masu shiga ƙasar sukan ƙara lokaci fiye da lokacin da suka ayyana cewa za su fito a cikin bizarsu a rubuce, inda suka ayyana cewa a yanzu za su fara cajin akalla dala 15,000 ga duk wanda yake neman biza Amerika. Za a ajiye wannan rara na kuɗi ne a matsayin overstaying wanda za a caji mutum a duk lokacin da ya ƙara a cikin ƙasar Amerika ba tare da ya fito a cikin lokacin da ya ayyana ko kuma a cikin lokacin da yake wa'adin da yake rubuce a jikin bizarsa ba. Ana kallon yanayin da a matsayin wani ci gaba wanda ƙasar Amerika ta hau ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump, wanda ya ayyana takunkuman haraje-haraje da yake sa wa ƙasashe a matsayin wani abu da yake ƙara ciyar da Amerika gaba a ƙarƙashin mulkinsa.